مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1434, wanda ya daidai da a 18 ga watan bakwai a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, za mu tashi yau akan aya ta 224, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Amma kafin nan za mu ɗan bi wasu daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka rubuta. Na farko ma yana cewa, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya ridda bayan an masa wa'azi ya tuba kuma ya sake yin ridda? Asali yana da kyau mu fahimta cewa hukuncin ridda dangane da me za a yi wa bawa ɓangare biyu ne da shi: hukunci a nan duniya da kuma hukunci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hukunci a nan duniya shine duk wanda ya ridda a tabbatar da tsari a kansa na cewa wannan abun da aka dangana masa ƙaulan wa fi'ilan ya tabbata ya yi, a kuma tsaye da shi gaban shari'a a yi tabbatar masa da wannan hukunci. Sannan sai a zartar da hukunci bayan an yi abin da shari'a ta ba da dama a yi na istitaba, kwana 3 a ba shi damar ya tuba, a zaunar da shi ko a tsare shi a kurkuku. A kullum abin da ya nema ko ya faɗa ɗin nan ko ya aikata, a nuna masa gafa abin da ka aikata, kana nan har yanzu akan wannan ra'ayi, ana neman ka ka tuba. In har bayan kwana 3 bai tuba ba, to za a yi masa hukuncin a kisa game da shari'a ta tabbatar da haka. To idan aka yi wannan hukunci, abinda yake tsakaninmu da shi shine za mu yi masa. Bayan an yi hukunci an zartar da shi, shikenan. Ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi amfani zai da zuciyarsa mai a ciki. Can ƙarshen lamari Allah ya sani in ya tuba da tuba sahihi daga baya ko kuma in bai tuba ba, domin wani zai iya tuba ko da bayan kwana 3, bayan an tafi za a yi masa hukuncin, zai iya tuba, ba mu sani ba. Don haka tsakaninsa da Ubangiji wannan ba wanda zai san shi, amma wannan hukunci da ya ce a yi masa wajibi mu yi shi. To idan mutum ya yi ridda sai aka yi masa nasihar ko a lokacin istitaba, nan muna magana dama a gunda za a yi masa hukuncin shari'a, sai aka zaunar da shi a tsakanin wannan kwana ukun kuma sai ya tuba, sai kuma ya dawo ya sake. To malamai sun tattauna a nan, shin za a karɓi tubansa ko ba za a karɓa ba? Magana mafi ƙarfi shine ba za a karɓi tubansa ba.
Ba za a karɓi tubansa ba saboda a nassoshi da suka zo a wannan babi. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya faɗa, duk da cewa a wannan babi malamai suna cewa tuba ne na tsakaninsa da Ubangiji. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Lalle waɗanda suka yi imani sannan suka kafirta, sannan suka yi imani sannan suka kafirta, sannan suka ƙara kafirci, to Allah bai kasance dama zai karɓi tubansu ba kuma ba zai shirye da su zuwa hanya ba. Malamai suka ce dama nan ana zancen abin da Allah zai yi ne. Kaga cewa thumma izdadu kufran, sannan bayan a ƙarshe suka ƙara kuma ci gaba da kafirci, ma'ana istamarru wa asarru alal kufri. Israri ake nufi da ma'anan izdadu kufran ɗin. Don haka wanda kuwa yayi istimrari akan kafirci har ya mutu akai, to aka ga dama ba zancen tuba gare shi. Amma inda zai tuba ɗin a duniya, hukuncin shari'a shine malamai suke cewa ba za a karɓi tubansa ba saboda zai wasa da hankalin mutane. A babin hukuncin duk a littafan fiqihu da yawa sun tattauna wannan matsala cewa akwai mutanen da ba a karɓar tubansu. Daga cikinsu akwai mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zindiki da mai sihiri wanda kafircinsa na sihiri ne kawai, dama a raba shi da al'umma wannan shine, idan ba barin aikin dama zai bato kuma wannan kafin ya faɗi abin da za a gamsu da shi, shi ma aiki ne. Yauwa, haka nan kuma wanda ya taɓa ridda sannan ya sake dawowa. To amma malamai suke cewa duk waɗannan a hukuncinmu ne da za mu musu a duniya, can a tsakaninsu da Ubangiji Allah Maɗaukaki bai rufe ƙofar in mutum ya tuba ya karɓa ba muddin bai mutu ba. Amma in ya mutu dan kafircin, to wannan shine ƙofar tuba babu ita. Da fatan mun fahimci wannan. Wannan kuma yake cewa duk da akan tambayar nan tasa cewa me hukuncin wanda yake fita daga musulunci a sakamakon maganganunsa. Eh to dama shi abin da ya shafi ridda ko fita daga addinin musulunci yakan kasance bil qawli wa yakan kasance kuma bil fi'li. Wani da baki zai faɗi abu, wani kuma da aiki zai yi. Don haka gwargwadon abin da ya ce sai a yi masa hukunci da shi. A wannan dai abin da za a ce maka shine da gaske ne ridda takan kasance da baki. To tana kasancewa da baki, tana kasancewa kuma da gaɓuɓɓa. A nan kuma har yanzu dai ina jin duk dai mutum ɗaya ne, amma a wata ranar daban na ga rubutun iri ɗaya ne, yana cewa ina malam fatan alheri, sannan malam tambaya ta ita ce menene matsayin wanda aka ba wa amanar dukiyar maraya sai gobara ta cinye ko barayi suka sace? To muddin ya tabbata wannan abu ba sakaci nasa a ciki, ba komai a kansa. Duk abin da duk wanda a ka'idar shari'a abin da aka ba mutum amana, inda sunansa amana, ba bashi ka karɓa ba, idan wani abu na jarrabawa ya same shi, ma'ana ko gobara ko aka sace, a shar'ance ba a neman ka da shi. Yauwa, ma don haka mai shi zai haƙuri kamar a wurinsa ne abin ya faru. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka haka wannan a wannan babi ɗin, sai idan an tabbatar da akwai sakaci na mutum bai kula da abin yadda ya kamata ba, a nan zancen abin nan ke tasowa. Wannan kuma yana cewa to malam, shin babu tufka da warwara cikin maganar Yahudawa kuwa dangane da faɗinsu cewa mutum ba zai taki matarsa ba da take haila? Amma ta ɓangaren ƙissar da ka bayar cewa idan maciji ya shiga gida za ta zo gurinsa har ma za ta iya kiran mijinta ya zo ya sadu da ita a gabansa, to a nan kuma ai ba zai zama cewa sun halarta saduwa da ita ba. To dama an kana zancen tufka da warwara addinin Yahudu ai akwai shi. Yawa, wannan ba ni zan ba da wannan amsar ba, su ya kamata su ba da wannan amsar ko? Yawa, maganganu ne na malaman su, wannan ya faɗi kaza, can kuma wani wurin wani ya faɗi kaza daban. Da haka a hakika akwai tufka da warwara. Sun ce duk mutumin da ya sadu da iyalinsa tana haila ga hukuncin da aka yi masa. To gashi kuma wannan tana hailar har an ce in ana so a kori maciji sai a zo a abin nan. To wannan dai ya nuna ana fahimtar kissar ma. Jazakallahu khairan. Wannan kuma yake cewa malam, ni ne na yi mana limanci a mu uku, wato su uku. To daga baya sai na ga najasa a tufata, sai na sake tawa sallar kuma na sake musu tasu a madadinsu. To wai hakan yayi? To wannan limamin babba ne. Ai a shar'ance idan mutum ya yi limanci ga mutane kuma sai aka samu matsala a sallar, wani abu ya ɓata masa sallah, To in dama har ya kama hanya yana cikin sallar bai yi abin da ya kamata ba, don in idan yana cikin sallar ne ya tuna cewa akwai najasa tare da shi, to sai ya fita, sai wani ya shiga ya limanci, shikenan kuma ya je ya wanke najasan nan ya dawo, sai ya zama mamu, an ci gaba da sallah. Yawa, idan ko bai tuno ba sai bayan an gama sallah, to ko a masallacin ne abin da zai shine ya yi tasa sallar shi kaɗai, ya ƙyale mutane. Yawwa, sallar su gaba ɗaya ta yi, ba abin da za ka ce musu, ba a ce ka yi a madadinsu ba, ba a ce su ka gaya musu masu sake ba. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da ya dace. Wannan kuma duk dai shi din ne mai wannan tambaya na cewa, malam, menene hukuncin tara suma da kuma yi mata dayin? Tara suma har a riƙa gyara ta ba matsala ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama gashinsa yakan sa mai ya goge ya gyara shi, tsafta ce. Yauwa, illa kamar abin da za mu ce na bambanci shine irin gashin mu da na Larabawa daban. Namu gashi in yayi yawa har aka yi masa irin wannan, ba lallai yayi kyan da ake buƙata ba. Yauwa, sai ya zama ya da mutum da wata sura. Gashi irin na Afirka rage shi ya fi sa mutum ya zama da tsafta a maimakon wanda yake irin na Larabawan da kyansa a tsaftace shi a gyara ya sauko ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da la'ama, yana sauko gashinsa, yakan zo lokacin zuwa kunne, wani lokacin yakan zo haka faɗa. Yawwa, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan sura din. Allah maɗauki kyauta mana. To mu je. Allah subhanahu wata'ala na cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah subhanahu wata'ala ya zama abin gittawa tsakaninku da rantsuwarku. Abin gittawa nan ana nufin ku sa rantsuwa dan ta hana ku ku yi wani abu na da'a na alheri, shine an tabarru, ka rantse ka ce ba za ka yi abu kaza na alheri ba. Wa tattaqu, ko ka kiyaye wani abu na sharri, ka ki aikata wani abu na sharri. Wa tuslihu bainan nas, ko ku yi sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Me ake nufi da wannan magana? Ma'ana kada mutum ya rantse ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, kuma abin alheri ne, kada ya haka. Wannan in yi haka to ya sanya Allah urdatan. Urdatan shine abin gittawa, mani'atan, abin da zaka sanya wani abu da zai hana ka kai wani abu. Mun gane? Kar ka sa ka yi amfani da sunan Allah dan ya hana ka aikata alheri. Abin da aya take faɗa kenan. Ka zo ka ce wallahi ba zan baiwa wani abu kaza ba, wallahi ba zan yi da'a ga wani ba, misali mahaifansa, wallahi ba zan yi sallar azahar ba, wallahi ba zai kaza ba, ko ya faɗi wani abu, imma an yakuna wajiban wa imma an yakuna mustahabban wa imma an yakuna mubahan. To kowanne kuma da hukuncinsa a gun malamai. Yawwa, wannan fassara ta farko kenan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan aya shine kada mutum ya sanya yawan rantsuwa a bakinsa, ya zama duk abin da zai sai ya ce wallahi tallahi, komai ya buɗe baki ya ce wallahi tallahi, domin wannan abun baya cikin siffa ta mutumin kirki. Yadda mutane za su karɓe shi a matsayin mutumin kirki, domin baya cikin siffa mai kyau ta mutumin da zai aikin kirki, mutumin kuma da zai nisanci miyagun abubuwa, yadda in ya je zai sulhu tsakanin mutane za a ce i wannan mutumin kirki ne, za a karɓa. Wasu malaman haka suka fassara abu. Ma'ana idan mutum yana yawan rantse-rantse, to kamar ya sa wani abu na katanga tsakaninsa da ya yi waɗannan abubuwan. Na farko ya fita daga siffar mutane masu aikin alheri, ya fita daga siffar mutane masu nisantar abubuwan sharri, sannan kuma mutanen da akwai matsala tsakaninsu ba za su yadda da shi ya zama musu mai sulhu ba, saboda me? Yana yawan rantse-rantse. Kun gane wannan fassara ita kuma? Yauwa, abun guda biyu ne yau, ko waccan ma'anar ko wannan ma'anar, kowanne kuma malamai sun yi magana a kanta, amma wanda mafi yawan malamai suka fi magana a kai ita ce ta farko. Kar ku sa Allah subhanahu wa ta'ala ku yi amfani da sunansa kuna rantsuwa da shi domin ku ƙi yin wani abu wanda yake na alheri ne, sawa'un wajibi ne ko mustahabbi ko kuma wato mubahi. Za mu zo mu ji kowanne, idan wannan ne mai hukuncinsa, in wannan ne mai hukuncinsa. To mu karanta abin da malami ya gaya mana. Yace al-maqsudu min al-yamin, asalin abin da ake nufi dama da rantsuwa shine ta'azimul muqsami bihi, girmama wanda aka yi rantsuwar da shi. Rantsuwa a wani abu ne da ake yi a shar'ance Domin ya nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala da ake rantsuwa da shi. Bai halatta ba mutum ya rantse da wani wanda ba Allah ba. Yawwa, yana cikin abin da yake shirka, shirka kuma ƙarama wadda ba ta fidda mutum daga addinin musulunci, mutum ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba. A rantsuwa ana yin ta ne da Allah, ko a ce billahi, ko a ce wallahi, ko a ce tallahi. Ɗaya daga cikin waɗannan su ne rantsuwa. Akwai kuma nau'o'i daban-daban na rantsuwa wanda an samu daga lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan yi rantsuwa a wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Duk akwai waɗannan sigogi ne na rantsuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me fa'idar yin rantsuwa asali? Shine ke gaya mana ce farkon maqsudin abin da ake nufi da rantsuwa dama shine na farko girmama shi wanda aka yi rantsuwar da shi, shine al-muqsamu bihi, Allah kenan. Sannan ya ce wa ta'kidul muqsami alaihi, da kuma ƙarfafa shi abin da aka yi rantsuwar a kansa, abin da aka yi rantsuwar a kansa, shi lamarin da ake rantsuwa a kansa, aiki ne ko wata magana ce. Yawwa, akwai, kun ga kenan akwai a mai rantsuwa, akwai wanda ake rantsuwa da shi, akwai kuma abin da ake rantsuwa a kansa. Yawwa, shi mai rantsuwa shine bawa mai rantsuwa da sunan Allah, Allah shi ake rantsuwa da shi, shi kuma abin da zaka rantse a kansa shi ake nufi da al-muqsami alaihi. Mun gane wannan? Yawwa, to ƙarfafa shi, ai dan haka ake rantsuwa. Idan da ba dan ƙarfafawa ba, mutum kawai ya faɗi maganarsa yadda yake so ba tare da ya yi rantsuwa ba, ai kaga ya faɗe ta ne dan a yadda, ko mai yaddar ya so ya yadda ko kuma ya rabu da ita. Amma idan aka ƙarfafa ta da rantsuwa, to ana girmama wanda aka rantse da shi, sannan kuma ana so ne kai mai sauraro wanda ake wannan rantsuwa gare ka, ka ji ƙarfin maganar da ake rantsuwar a kanta don ka karɓa. Ai wannan shine asalin rantsuwa. Yawwa, to duk yana gaya mana ne falsafar abin da ke bayan wannan abu. Sai ce wa kana Allah ta'ala qad amara bi hifdhil aymani, Allah ko dama yayi umarni a riƙa kiyaye rantsuwa. Wa kana muqtada dhalika hifdhaha fi kulli shay'in, kuma abin da wannan ke hukuntawa shine a kiyaye rantsuwa a kowanne lamari. Duk ma'anan kiyayewa shine, ko ma'anar kiyaye rantsuwa shine, duk lokacin da kace za ka yi abu to ka yi. In ka ce wallahi zan yi kaza, to ka je ka yi. In ka ce wallahi ba zan yi kaza ba, to kada ka yi. Ma'ana ka tabbatar da cewa ka yi amfani da sunan Allah ba don wasa ba, ka faɗa don girmamawa, domin kuma ƙarfafa wannan abin da ka ce za ka yi ɗin ko ba za ka yi ba. Don haka to ka tsaya ga kalmar rantsuwar ka, kar ka saba. In ka saba, sai maganar kafara ta zo. Ai mun gane wannan. Yawwa, to shine sai yake cewa walakin Allah, sai dai kuma Allah subhanahu wa ta'ala istafna min zalika, Allah ya toge daga wannan umumin cewa wajibi akan mutum in yayi rantsuwa zai abu kaza yayi, in yayi rantsuwa ba zai ba kada yayi. Ai shine ya lazimci rantsuwarsa, ya tsaya ga kalmarsa ko? Yawwa, to akwai abin da aka keɓe, aka fidda shi, aka toge shi daga wannan wajibcin cewa sai kayi din. Shine me? Idza kana albarru bil yamini yatadammanu tarka ma huwa ahabbu ilaihi. Idan cika rantsuwar nan, albarru bil yamin nan ana nufin me? Cika rantsuwa. Halafa billahi wa huwa barrun, wane ya rantse da Allah kuma yana da niyyar cikawa, shi ma'ana. Don haka albarru bil yamin ana nufin ka rantse kuma ka cika abin da kace za ka yi ko abin da kace ba za ka yi ba. Kun fahimci zancen? Yau nan ba birru ana nufin aikin da'a ba ne, wannan ba ita ce wadda take cikin aya ba, za mu zo mu magana akan wannan. Nan zancen da ake shine ka rantse za ka yi abu, to cika wannan abin da kace a rantsuwa za ka yi, to ka tsaya ga wannan kalma din. In cewa kai za ka yi to ka yi, in cewa kai ba za ka yi ba to ka tsaya akan cewa ba za ka yi ba, shine barru. Kun fahimci wannan? Yawwa, to sai ke cewa idza kana albarru bil yamini, in cika rantsuwan nan ya kasance ya tadammanu, ya ƙunshi tarka, barin ma huwa ahabbu ilaihi, abin da yake Allah ya fi so. Ilaihi nan ilallahi ne, domin a siyakin jumlar magana Allah ne ya ce walakin Allah istafna min dhalika idza kana albarru bil yamini yatadammanu tarka ma huwa ahabbu ilaihi, ay ila Allah. In wannan abin da ka ce, misali mutum sai ya ce ya rantse gobe ba zai azumi ba, Ga mu a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan kuma wajibi ne kowa ya azumce shi daga farkonsa har ƙarshe, kuma farilla ce, in mutum bai baina da azaba. Idan mutum ya ce ya rantse da Allah gobe ba zai azumi watan Ramadan ba, me za a umarce shi da yi? Sai a umarce shi ya warware wannan rantsuwar ta sai kafara. Mun fahimci wannan? Yawwa, nan kuma ya yi amfani da sunan Allah subhanahu wa ta'ala wajen hana kansa aikin alheri. To idan abin aikin alherin nan wajibi ne, shine malamai suka ce to wajibinsa yayi hinf. Hinfi shine ka warware abin da kace za ka yi ko ba za ka yi ba. Ya ce ba zai azumi ba ko? To ya warware wannan rantsuwar, kaga kenan sai ya tashi da azuminsa, yayi abinsa da yake wajibi, sai ya zama mai yanzu ya ce ba zai abu ba, ya zo ya yi, sai hukuncin mai kama shi kafara. Nan ina jin da ma mun sha magana akan yaushe ne kafara take hawa kan mutum. Wasu mutane sai ka ji suna cewa rantsuwa, na rantse da Allah in na ce kaza ma ba zan yi kafara ba, in na ce kaza haka yake to ba sai ne kafara ba. Asalin a ina ake kafara ne? To rantsuwa malamai suna kasa ta kashe uku. Akwai lahul yamini, tana nan za mu zo a aya da take gaba, Allah maɗauki ya mana magana akai. Lahul yamin ita ce mutum rantsuwar da mutum zai riƙa sakinta haka yana faɗi ba tare da a zuciyarsa yana nufinta ba. In ka haɗu da shi, ina kwana malam wani, wallahi lafiya lau, ina za ka, wallahi zan je gun wani ne. Wannan ita ce lagul yamini. Ba ka nufin rantsuwa, asali ka faɗa ne kawai don bakin ya saba. Yau don haka irin waɗannan Allah Maɗaukaki ya ce baya kama mu da su, za mu zo mu ci. Wannan baka da laifi a kansu. Akwai kuma al-yaminul ghamus. Al-ghamus shine rantsuwar da ta dilmiye mutum cikin halaka ko cikin zunubi. Mutum ya san abu ba haka yake ba ya rantse akan haka yake, ko ya san abu haka yake ya rantse sai ba haka yake ba. Shi ma wannan mun sani, ma'ana rantsuwa akan ƙarya. Mun ji biyu kenan. To waccan ta farko ba zancen kafara a kai, wannan ta biyu ma ba kafara a kai, saboda zunubi ne ita babba, ya fi ƙarfin kafara, sai ka tuba ga Allah, kamar da wasu malaman suka faɗi. Shine wannan gamus. To wadda ake kafara shine wadda za ka ce na yi alkawarin zan kaza, ko kuma wallahi tallahi zan yi abu kaza. Kana da niyyar hakan da gaske za ka yi, sai kuma ka zo ba kai ba, ko ka fasa ko wani abu ya hana ka, to a nan sai kai kafara. Mun gane? To idan abun wajibi ne, shine malamai suka ce a'a, ka bar wannan rantsuwa ta ka je ka aikata wajibi, in ya so sai kai kafara. In dai an saba rantsuwa to za a yi kafara. Da fatan mun fahimci wannan. Yau to shine abin da yake faɗi a nan, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya toge abin da in abin da'a ne to sai a ce ka yi wannan aikin alherin domin Allah yana son sa, sai ya zama ka je kai kafara. Idan kuma ka ci gaba da wannan hali, to ka sanya Allah Maɗaukaki a tsakanin aikata alheri, kana amfani da sunansa don ya hana ka wannan rantsuwar ta hana ka aikata alheri. Wannan ko bai dace ba. Ina jin kun fahimci abin. Yawwa, to sai ce idza kana albarru bil yamin yatadammanu tarka ma huwa ahabbu ilai fanaha ibadahu, sai Allah ya hana bayinsa an yaj'alu aymanahum, su sanya rantsarantsansu, urdatan ai mani'atan, su sanya wani abu ne da zai hana su, wa ha'ilatan, wani abu da zai shiga tsakani, an yabarru, daga su yi da'a, ko kuma kai daga su cika rantsuwarsu. An yabarru ma'ana su cika rantsuwarsu, abin da suka ce za su yi su yi. Shine me? An yaf'alu khairan, ko dai su aikata alheri. To shine wannan wanda yake a cikin aya din, a cewa an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Ko dai tabarru ma'ana su aikata alheri. Idan suka yi rantsuwa za su aikata alheri, to su aikata, a cewa ba za su aikata alheri ba, to su aikata alherin nan sai su yi kafara. Mun gane wannan? In mutum ya rantse ba zai aikin alheri ba, me wajibinsa? Ya aikata aikin alherin, in ya so ya kafara. To kar ku sanya Allah rantsuwa da shi ta zama mai hana ku, ta zama ta shiga tsakaninku daga cika rantsuwoyinku dan za ku aikata alheri a kansu. Ku ce na rantse ba zan yi kaza ba, ma'ana ku aikata khairan, aw yattaqu sharran, ko kuma su kiyaye wani mummunan abu, wani sharri, aw yuslihu bainan nasi, ko kuma su yi sulhu tsakanin mutane. Da fatan mun gane. Sai ce faman halafa ala tarki wajibin, to gashi ya ce duk wanda ya rantsuwa ba zai aikata wani wajibi ba, Wajaba hinthuhu, to wajibi ya warware wannan rantsuwa din, shine hinth. Hinth shine ka warware rantsuwa ko alkawari. Wa harama ko wa haruma iqamatuhu ala yaminihi, ya haramta wato ya tabbata akan rantsuwan nan tasa, haramun ne a kansa ya tabbata akan rantsuwar cewa sai ya cika ta, domin abin da ya alkawari ko ya rantsuwa akan ba zai aikata ɗin nan ba alheri ne, don haka ya fasa rantsuwa sai ya aikata alherin nan. Wa man halafa ala tarki mustahabbin, wanda kuma ya rantsuwa ba zai aikata wani mustahabbi ba, ya ce wallahi gobe ba zan yi sahur ba. Sahur ai mustahabbi ne ko? Yawwa, ya rantsuwa gobe ba zai sahur ba, to me zai yi? Sai ce mene? Istuhibba lahul hinth, mustahabbi ne gare shi ya warware wannan rantsuwa, mustahabbi. Ashe kenan kaga in wajibi ne to wajibi, in abin da ka ce ba za ka yi ba wajibi ne, to wajibi ne kuma ka bar rantsuwar ka yi kafara. Idan kuma mustahabbi ne abin da ka ce ka rantse ba za ka yi shi ba, to shi kuma mustahabbi ne ka warware rantsuwar ka fasa ta sai kai me? Kai kafara. Duk a kowanne kafara tana nan. Mun gane? Sai kuma ya ce wa man halafa ala fi'li muharramin, wanda kuma ya rantsuwa akan zai aikata haram. Kaji kuma wani ya rantse zai aikata haram, haram ne abu an san haram, sai ya ce wallahi tallahi sai yayi. To shi kuma me zai? Wajaba me? Alhinth, shi ma wajibi ya warware wannan rantsuwa sai ya kafara. Domin me? Mutum saboda tsaurin ido abinda Allah ya haramta, ba wai kawai ya shiru ya je ya aikata ba, a ya ma rantsewa Allah da sunan Allah, ya ce ya Allah na rantse da sunan ka zan saba ma, ai akwai abin yayi yawa yawa. Don haka wajibi gare shi ya fasa wannan rantsuwa, ya karya ta, ya yi kafara, kada ya aikata wannan abin da yake haram. Saboda girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce au ala fi'li makruhin, wanda kuma yayi rantsuwa akan aikata wani makaruhi, ya ce wallahi sai ya aikata kaza, kuma makaruhi ne wannan abin, istuhibbal hinth, to shi ma nan mustahabbi ne ya warware wannan rantsuwa a yayi kafara. Mun ji hali huɗu kenan. Wa ammal mubahu, amma shi mubahi abin da yake halal ne, dama halal ne ka aikata. In an ce halal, abin da ba wajibi ba, ba mustahabbi ba, ba haramun ba, ba makruhi ba. Domin dama duk hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa dangane da taklifi guda nawa ne? Guda biyar ne. Duk abin da yake za a ɗora maka shi ka aikata ko ka bari baya fita daga abubuwa biyar. Su ne ake malaman usulul fiqh su kira al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa fi muqabili al-ahkam da ake cewa wanne mun sha magana akan su. Al-ahkam al-wad'iyya, yawa akwai al-ahkam al-wad'iyya, akwai kuma al-ahkam at-taklifiyya, duk mun sha magana akan su. Al-ahkam al-wad'iyya sune ahkam ɗin da Allah ya sanya alamomi ne akan al-ahkam at-taklifiyya. Su kuma al-ahkam at-taklifiyya sune wanda zamu ji yanzu. Sune me? Wajibi, ko a ce wujub shine sunan hukuncin, ba wajibi ba. Galibi zaka ji wasu malamai suna cewa abin nan alwajib wal mandub wal mubah da sauransu da sauransu. Ta'abirin da yafi dukka shine a ce alwujub, dai shine hukunci. Yawa in ka ce alwajib sunan abin da aka wajabta din ne. Mun gane? Yawa alwujub shine hukunci, da kuma almustahab, abin al-istihbab shine an-nadb, ko kuma al-hadar ko al-haram ko kuma al-karaha. Wannan sunayen hukunce-hukuncen ne, ko kuma al-ibaha. Waɗannan su ne guda biyar. Ma'ana abu ko dai ya zama wajibi, ko ya zama mai mustahabbi, ko ya zama haramun ko makaruhi, ko kuma mubahi. To mubahi, in an ce mubahi shine abin da yake ya halatta ka yi, in ka yi kuma ba zancen a baka lada ko a baka zunubi. Mun gane wannan kalmar? Ba sai mun tsaya nan ba, na san mun tattauna a kansu a wasu wurare din, kuma kada cinye mana lokaci. Abin nufi a nan, idan mutum a wannan babin fassarar wannan aya da muke, in ya rantse akan zai aikata wajibi, nan da ma ba a buƙata a ce ya rantse zai aikata wajibi, ba a buƙata.
Tunda dama wajibi ne a kansa, kar ya rantse, kuma dama zai aikata wajibin. Me zai kawo sa rikici shine in ya rantse ba zai aikata ba. Ya rantse ya ce abu kaza na wajibi ba zan yi ba, to ai kaga ko nan akwai magana. Allah ne ya ce tilas kai abu kaza, to sai ka aje wannan rantsuwar taka, ka tuba, kai kaffara, sai ka je ka aikata wannan abin da Allah ya wajabta maka. In ba haka ba, zunubin zai ma yawa. In kuma abu mustahabbi ne, ya ana so ka yi, in kai mustahabbi za a baka lada, tare da cewa umarni ne ba umarni mai tsanani ba. Shine ma'ana ma amara bihi shari'u amran ghaira jazimin, shine ake nufi dama da annadb. To idan wannan irin abu ne hukuncin, sai ka rantse cewa ba za ka yi ba, to a nan an juyo maka hukuncin. Nadbu ne, istihbabi ne, mustahabbi ne, shi wannan abun a kanka ka aikata shi, sai ya zama yanzu abin da ka saba shi ne rantsuwarka da kai cewa ba za ka yi abu kaza ba, kuma yanzu ka yi, don haka sai ka je kai kafara. In kuma abu haram ne fa, shi haram ba a rantsuwa akan za a yi shi, ko yawwa, kuma ba ma sai ka rantse ka ce wallahi ba zan yi abu kaza ba na haram, dama Allah ya ce kar ka yi. To amma idan ka rantse akan za ka yi fa, an hana ka ka yi, sai ka ce wallahi sai na yi, to nan ka girmama Allah, ka girmama sunan Allah, ka fasa wannan rantsuwa, kar ka aikata wannan abu, sai ya zama me ya rage a kanka? Kafara. To in kuma abu makaruhi ne, shari'a ta haramta wannan abu, sai dai an hana, ma'ana ma naha an shari'u nahyan ghaira jazimin, abinda aka yi hani a kansa amma hanin da babu zunubi a kai, shine makaruhi. To idan abun haka yake, shi ma me za ka yi? Mustahabbi. Sai aka ɗauko maka hukuncin mustahabbi can aka sa shi anan, mustahabbi ne ka karya rantsuwan nan, kar ka aikata wannan makaruhi ɗin. Mun fahimci wannan? Saura ɗaya kenan, shine mubahi, abin da yake ba wajibi ba, ba mustahabbi ba, ba haramun ba, ba makaruhi ba, ya halatta ka yi, in kai kuma baka da zunubi a kansa, baka da lada. To shi wannan menene hukuncinsa? Sai ce wa ammal mubahu fayanbaghi fihi hifdhul yamini. To idan abu abin nan mubahi ne, dama ya halatta ka yi, in ka ga dama ya halatta ka bari. Misali abinci, cin abinci mustahabbi ne, mubahi ne, idan ba wanda ya kama ka larura sai ka ci ba. Akwai inda cin abinci yake zama larura, tilas wajibi sai ka ci. In za ka mutu, kar a kawo maka abinci, ga yunwa za ta kashe ka, ka ce ba ka ci ba, wajibinka ne ka ci, tunda har Allah Maɗaukaki saboda tausayinka ya halatta maka cin haram idan kana cikin irin wannan yanayi. Yawwa. To amma idan ba shi ba, haka kawai gashi ba yunwa kake ji ba, an kawo maka wani abu ka ci, sai ka ce wallahi wannan abun ni ba zan ci shi ba. Ai ya halatta ka ce ba za ka ci ba. Misali baka cin naman wani abu, sai aka kawo, sai ka ce wallahi ba zan ci ba, tunda dama mubahi ne ka ci, asali ya halatta ka ci, amma kai baka sha'awa, sai ka ce wallahi ba zan ci ba, kuma kana nufin rantsuwa sosai. To anan menene abin da yake wajibi a kanka ko mustahabbi? Abin da ake nema a gunka shine ka girmama rantsuwan nan, ka kiyaye ta, cewa me kenan? Kar ka ci. Yawwa, tunda dama abin ya halatta ka yi ko ka fasa. Mun gane insha Allah. Yawwa, sai ce anil hinthi, ka kiyaye rantsuwarka daga ɓata ta, daga warware ta, da fatan an gane. Sai ce wa yustadallu bi hadhihi al-ayati ala al-qa'idati al-mashhura. Da wannan aya ana kafa hujja akan ka'idan nan mashhuriya a gun malamai na fiqihu da kuma maqasid shari'a, usulul fiqh, duk dai suna amfani da ita a wannan, cewa idza tazahamatil masalihu quddima ahammuha. Idan maslahohi suka taru suka cakushe, kuma ba zai yiwu ba sai a yi guda ɗaya, to a zaɓi wadda tafi muhimmanci a yi. Abubuwan alheri ne ga su da yawa sun taru, kuma dole guda ɗaya za a yi. In ba ku misalin za ku gane? Saurayi ne, an kawo masa kyautar kuɗi, kuma kuɗin nan abu ɗaya zai ishe shi, ko ya aure ko ya kasuwanci, ko kuma ya yi wani abun na uku daban yadda zai zaɓa. Kuma a lokacin da yake tsananin buƙatar aure, in bai aure ba la'alla zai shiga matsala a rayuwarsa. Wanne ne fi muhimmanci? Aure. To kenan kuɗin nan da aka bashi, duka waɗancan abubuwa maslaha ne, sun halatta aiko, to ya gabatar da yin aure. Kun ga maslahohi ne ta zahamat, sun cakushe, sun kare hanya, dole sai an zaɓi ɗaya, shi kaɗai za a iya yi.
Tunda kuɗin ba zai isa kai wancan, kai wancan, kai wancan ba, to ɗaya kawai za ka yi, sai ka ce to aure zan yi. Mun gane misali ai ko? Shine abin da ake nufi, idza tazahamatil masalihu quddima ahammuha. To sannan sai ke cewa fahuna tatmimul yamini maslaha. A irin wannan wuri a cika rantsuwan nan ita ce maslaha, a kammala abin da aka ce za a yi. Wamtithalu awamirillahi fi hadhihi al-ashya maslahatun akbaru min dhalika. Sannan ka bi umarnin Allah a cikin waɗancan abubuwa, ita kuma maslaha ce da tafi. To mu komo kan misalin da yake da alaka da ayar. Mutum ya yi rantsuwa a misalin da muka bayar ɗazu. Mutum ya ce wallahi tallahi gobe ba zai azumi ba. Azumin watan Ramadan wajibi ne ko? Rantsuwa kuma idan mutum ya yi ya cika ta, shi ma wajibi ne, in ba haka ba zai kafara. To a nan ga abubuwa guda biyu sun haɗu, da rantsuwarka wanda wajibi ne ka sauke ta, da kuma umarnin Allah wanda shi ma shari'a ce da ya ɗora maka. Wanne ne ya fi girma? Umarnin Allah shi ne ya fi muhimmanci ko rantsuwarka? Umarnin Allah ya fi. To anan sai ka aje naka abin da zai shafe ka, ka girmama umarnin Allah. Ma'ana kenan rantsuwar da kai cewa ba za ka yi azumi ba, sai ka yi hinsi ka warware, in ya so sai ka je kai kafara, domin dama kai ka jawa kanka. Umarnin Allah ko ba zai tashi ba, sai ka je ka gabatar da shi, domin shine a hammu. Kaga nan maslahohi ne guda biyu, abubuwa ne masu girma guda biyu sun cakushe, wanne za ka zaɓa ka yi? Ka yi abin da ya fi muhimmanci, shine ka girmama umarnin Allah. Mun gane misali insha Allah. Yawwa. To sai kuma yake cewa faquddimat lidhalika, don haka yau wasu umarnin Allah, abubuwan umarnin Allah subhanahu wata'ala sai a gabatar da su akan haka. Thumma khatama al-ayata, sannan mun ga Allah maɗaukaki ya rufe wannan aya bi hadaini lismaini al-karimaini, da waɗannan sunaye guda biyu masu daraja. Faqala, sai yace wallahu sami'un, Allah mai ji ne, ai li jami'il aswati, mai ji ne ga dukkan sauti, kowanne iri, duk wani sauti Allah na ji. Ya ji lokacin da aka yi, kunna shi aka yi, mai jin ne ko mai yi ne ya faɗa da bakinsa, Allah subhanahu ta'ala duk ya ji shi. Raɗa ce ka yi da kai da wani, duk Allah ya sani. To wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka, ina ga kuma abin da ka ambata da baki. To sai ce alimun, kuma sannan masani ne shi bil maqasidi wan niyyat. Allah yana sane da niyoyi, yana sane da manufofinku, yana sane da niyoyinku. Duk abin da kake kullawa a zuciya, ka gyara wannan, ka cusa wannan, ka kulla wannan, kai niyyar wancan, to duk Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi. Wa minhu, daga cikin irin waɗannan abubuwan da yana jin su kuma ya san da su, shine sama'uhu li aqwalil halifin. Allah yana jin maganganun masu rantsuwa. Duk wanda ya rantse da wani abu ya ce wallahi tallahi kaza, to Allah na ji, Allah na ji. Wannan dama tunda ana zancen maganar rantsuwa ne, duk wanda ya rantse akan abu to yayi abin da ba zai hana shi da'a ba, ko ai ita ce abin da shine abin da aya take koya mana. To wannan kuma Allah madauki sai mana wani darasi babba a ƙarshe cewa kada mutum yayi tsammanin zai ta rantsuwar kuma Allah bai sani ba, sai ce wallahu sami'un alim. Allah yana ji in kai rantsuwa kuma ya san abin da kake nufi a zuciyarka. Kana nufin da gaske za ka yi abin ne ko ba da gaske kake ba, duk Allah ya sani. Ma'ana sami alƙaula wa alima al-maqsid, ya ji zancen, ya ji rantsuwar, kuma ya san manufar a zuciya. Don haka ba wani abu da za ka yi kalayan cewa Allah ka kauce masa ko kai wata hila. Da fatan mun gane. Wa ilmuhu bi maqasidihim, kuma Allah Maɗaukaki a yawa daga cikin abubuwan da ya sani kuma har yanzu shine ilmuhu bi maqasidihim, saninsa ga manufofin a su bayi. Hal hiya khairun am sharrun, shin manufofin nan namu na zuciya da gaske ne alheri ne ko sharri ne? Wa fi dhimni dhalika, a cikin wannan har yanzu at-tahdhiru min mujazatihi, Allah na tsoratar da mu akan to fa zai mana sakayya. Duk abin da muka rantse, duk harkar rantsuwan nan tamu, Allah zai mana sakayya akai. Mun yi abin alheri ya ba mu lada, mun yi abin sharri Allah kiyaye ya ba mu abin da ya cancanta na zunubi, da fatan kuma a gafarta mana. Yace wa anna a'malakum, kuma kusan cewa ayyukanku, wa niyyatikum, da niyoyin da kuka yi, qad istaqarra ilmuha indahu, yawa ilimin su ya tabbata a wurin Allah. Duk abin da ke zukatanku Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi. To sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasassa daga cikin rantsuwarku, rantsarantsanku da za ku yi, wallahi kaza, wallahi kaza, ina kwana, wallahi kaza, lafiya lau, ina za ka ne, wallahi zan je gu kaza ne. Wannan shi ake ce ma lagul yamin, kamar da muka ambata ko. To Allah baya kama mu da shi. Al-mu'akhadha a nan abin ake nufi? Imma al-mu'akhadha bi ma'ana al-uquba, cewa za a yi mana uquba, zai kama mu da su ya mana uquba, ko kuma mu'akhadha bi ma'ana za a dora mana nauyin abin da muka ɗauka akwai kafara akai. Ma'ana to babu kafara, babu azaba akai, babu kuma kafara in lagul yamini ce. Duk fassarorin guda biyu za su ɗauka. La mu'akhadhata bi ma'ana la uqubata alaiha, wa la mu'akhadhata bi ma'ana la kaffarata alaikum fiha. Shi ma mun gane ko? Ma'ana ba za a kama ka da zunubi ba akan irin wannan rantsuwa ya sassa, hakanan kuma ba za a kama ka da sai kai kafara ba akan irin wannan rantsuwa wadda a har zuci kake yin ta ba, ba har zuci kake yin ta ba. Da fata muna fahimta. Sai fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, amma zai kama ku da abin da zukatanku suka aikata, suka tsori wuta. Zuciya tana aiki? Menene aikin zuciya? Ƙudurta abu da yankewa cewa za a yi shi. Mutum ya yadda da abu har zuci, kamar gaskatawa dangane da imani, shine amalul qalbi. Yawwa, aikin zuciya daga ciki akwai gaskatawa, akwai kuma tawakkali, ko mutum ya dogara ga Allah, shi ma aikin zuciya, taqwa, duk aikin zuciya ne. To Allah subhanahu wata'ala yana kama ku ne da abin da zuciyarku ta yanke cewa za ku yi. Shi yasa wannan ayar suratul ma'ida tana fassara ta: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Amma Allah na kama ku ne da abin da kuka kulla rantsuwoyi a kansa, ma'ana abin da kun riga kun yanke har zuci da gaske kun rantse a kansa. Mun fahimci wannan? Yawa, shine abin da ma kasabat qulubukum. Sai ce wallahu ghafurun halim, Allah kuma mai gafara ne sannan kuma mai haƙuri ne shi. Sai ce ai la yu'akhidhukum bima yajri ala alsinatikum, Allah baya kama ku da abin da ke gudana akan harshen ku, min al aymani laghiya, na daga yasassan rantsuwa, allati yatakallamu biha al abdu min ghairi qasdin minhu wala kasbi qalbin, wadda mutum yake yi, yake gudana, yake faɗinta da baki, bawa yake aikatawa, yake faɗi da bakinsa ba tare da har zuci yana nufin hakan ba, hakanan ba tare da cewa zuciyarsa ta aikata aiki, ta ƙudurta wani ƙuduri akan wannan abun ba. Walakinnaha, kawai dai ita, jarat ala lisanihi, ta gudana ne akan harshensa amma bata shiga har zuci ba. Ashe kenan za mu zo dai kan wannan maganar, mutum yakan faɗi maganar da a zuciyarsa ba ita yake nufi ba, ko za mu zo mu ji wannan insha Allah. Yace ka qaulin rajuli fi ardi kalamihi, kamar faɗin mutum in yana cikin magana, shine ardi kalamihi, fi ardil kalam, kana cikin maganarka. La wallahi, a'a wallahi ba haka ba ne, wa bala wallahi, eh ba haka ba ne, ko kuma ya ce eh haka ne na rantse. Misali a tambaye shi wannan abun haka ne ko ba haka bai, ce la wallahi ba haka ba ne. A ce haka ne ko ba haka bai, ce eh wallahi haka ne. Mutum yakan faɗi irin wannan abu sau da yawa, kuma za ka ga ba rantsuwa yake nufi har zuciyarsa cewa na rantse da Allah abu kaza haka yake ba, ba haka yake nufi a zuciyarsa ba, kawai ya faɗi magana ne a kawai haka a baki. To wannan ita ake ce ma yasassan rantsuwa. To ita wannan babu zunubi akan mutum kuma babu kafara. Yawa, amma yana da kyau mutum ya saba da barinta, tunda har aka yi zancen babu mu'akhadha. Duk inda aka ce maka abu la ba'sa bihi, ba za a kama ka da laifinsa ba, ya nuna maka akwai dan wani sofanan wani abu da za ka bar shi ashe da yafi. Saboda me? Musamman wannan ta ƙunshi a sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Sunan Allah ko bai kamata a yi ta wasa da shi ana rantsuwa da shi ko shi ba. Shi yasa malamai ba sa son mutum ya rantse ba tare da an nemi rantsuwa daga gare shi ba, sai idan wani abu ya kama tilas sai yayi. Duk da cewa akan samu ruwayoyi sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai lokutan da ya rantse ba tare da an nemi rantsuwa din daga gare shi ba. A mun san kissar wani mutumi da ya zo da ɗansa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ɗan nan nawa wane ya ɗauke shi aiki a gidansa sai ya zina da matar gidan. Kana asifan, ko Kun tuno wannan hadisin? To bayan ya ga sai ya ce sai aka kai masu hukunci suka yi hukunci cewa za a yi wa ɗan nan nawa bulala 100 ko sannan za a kore shi. To shine sai ya ce ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hukunci. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Kafin ya faɗi komai sai ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, to zan yi hukunci tsakaninku da hukuncin Ubangiji. Kaga nan ba neman aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ba. Ashe akwai halin da mutum yakan rantse ko ba a nemi rantsuwar ba daga gare shi, akan samu wannan. Yauwa, amma dai ita rantsuwa ba a so mutum ya saba ta a koyaushe, domin idan ya saba da ita to za ta fidda shi daga a iya gane a wanne lokaci yake maganarsa da yake so a karɓe ta da gaske, a wanne lokaci ne kuma yake yasassa ɗin. Mun fahimci abin? Idan ka gane mutum kullum maganarsa rantsuwa ce, to in alkali ne kai ma aka kawo shi gabanka, sai ka yi wani aikin tukuna. Wannan magana taka eh ba irin wanda ka saba yi ne, mun san ka kullum rantsuwa ne maganar ka. Kaga ashe kenan ashe akwai buƙatar a warware a gane wacce ce ake da gaske, wacce ce ba da gaske ba. To mu gaggauta, sai kuma yake cewa bala wallahi ce wa ka halifihi ala amrin madin, kamar mutum ya rantse akan wani abu da ya gabata ya wuce, ya zunnu sidqa nafsihi, yana zaton gaskiya ne abin da ya faɗa. Wani abu ya wuce, misali an taɓa yin wani abu ko tun kana ƙarami ko kuma lokacin ya ɗan yi tsawo, kuma a yadda yake a zuciyarka kana zaton da gaske haka abin yake, sai ka ce wallahi abu kaza haka akai, alhali kai ba so kake lalle ya zama ka rantse akan wannan ɗin ba. To wannan ba komai a kansa, saboda kana zaton cewa abu kaza ɗin haka yake, a zatonka haka yake, to wannan duk ba za a kama ka da laifi ba saboda kyakkyawan zatonka haka ne. Kun ga ashe wato Allah da tausayi yake, Allah da rahama yake, yana kama mu ne akan abin da ya san mun san haka ne. Ka rantse cewa abu kaza haka yake, ka san kuma ba haka yake ba, to wannan ne Allah zai kama ka da shi. Allah ƙara gafarta mana. Sai shine sai ke cewa wa innamal mu'akhadhatu ala ma qasadahu alqalbu, kawai ana kama mutum da laifin abin da zuciyarsa ta kudurce shi ne ta yi nufinsa. Wa fi hadha dalilun ala i'tibari al-maqasid fil aqwal. Wannan kuma har yanzu akwai wata ka'idar har yanzu cewa maganganu ana neman maqasid ne a cikin su. Ma'ana idan mutum ya faɗi magana, to in ba sariha ba ce, ana tambayarsa me yake nufi, kuma ba za a yi masa hukunci da wannan maganar tasa ba sai an tambaye shi me yake nufi. Mun gane? Sai idan ta zama kuru-kuru take ba ta ɗaukar fassara. In mutum ya yi maganar da ba ta ɗaukar fassara, to shi kenan za a yi masa hukunci gwargwadon wannan maganar. Yawwa, ko da kowa da irin wannan ɗin akwai hukunce-hukuncen da sai an tambayi mutum, kana da ilimi, kana da sanin wannan abin da ka faɗa? Da zai zo ya ce wallahi, ya ce misali ana samun sai ya ce giya ya sha, ko wani ne ya zo ya ruɗa shi da wani zance shi yasa ya faɗi wannan maganar, to duk da haka za a iya karɓar wannan abu a ƙyale shi. Sai dai idan ba za a karɓi misali in cewa giya ya sha, kuma ba za a karɓi wannan ba saboda ya aikata haramun ne dan ya fidda kansa daga wani abu. Ma'ana dai akwai uzurori da suke hana a karɓi maganar mutum idan ta saba da maƙasudin abin da ke zuciyarsa. Mun gane wannan? Yau shine sai ke cewa kama hiya mu'tabaratun fil af'ali, kamar yadda ake lura da su wajen wato aiki. Yawwa, ma'ana ana lura da maƙasudi wajen magana kamar yadda ana lura da maƙasudi wajen aiki. A aiki ma idan mutum ya aikata wani abu, to shi ma ana tambayarsa me yake nufi. Yawwa, ya aikata wani abu zahirinsa laifi ne, sai a ce wane ya aka yi kaza, sai ce wallahi kaza nake nufi. In uzurin nan da za a karɓa ne sai a ƙyale shi. Wani me yasa kace kaza? Ce wallahi ba kaza nake nufi ba, so ne in ce kaza, sai subutar baki, sai ne subutar baki. Duk ana wannan aiko. Wannan akwai shi a babin saki da yawa. Sali mutum ya ce wa matarsa tafi gidanku, ko a babin saki a littafin fiqh sun bayyana dama irin wannan lafazi lafazi ne na me, kinaya ce, ba sarihi ba ne. Don haka sai an tambaye shi, ah, me kake nufi da kace ta tafi gidansu? In ya ce saki yake nufi, to kuma sai a zo a tambaye shi, to yaya, me ake nufi? Ina fata mun gane wannan. Yawwa, don haka ashe kenan ana itibarin aqwali a maqasid a cikin maganganu kamar da ake lura da su wajen ayyuka. A sai ce wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne liman taba ilaihi, ga wanda ya tuba gare shi, halimun biman asahu, kuma mai haƙuri ne ga wanda ya saba masa. Allah yana haƙuri. Yau da ba dan haƙurin Allah ba, irin yadda muke saba masa, a ɓoye a saba masa, a bayyana a saba masa, a yi kaza, kullum mutane a cikin saban Allah.
Amma ya ƙyale mu, ya ƙyale mu. Wani ma har sai mutum ya riƙa jin kamar babu Allah, kamar baya ganin sa, saboda kawai haƙurin na Allah ba za a ce yayi yawa ba, amma yana da yawa. Yawa, in an ce abu yayi yawa, ma'ana ya wuce kuma yadda ake so. Allah subhanahu wa ta'ala haƙurinsa haƙuri ne, haƙuri ne da sakamako yana fitowa. Sakamakonsa shine akwai ikon ai azaba, amma aka fasa, aka ƙyale ka. In aka ce halim, dama haka yake, yana da ƙarfin ramu ko bai rama bai ƙyale ka. Yawwa, ba haka kawai dan tsoro ba ne. Da haka za a zo a haɗu da shi, in ya zo bai so haƙurin ba zai kama mutum. To Allah subhanahu ta'ala mai haƙuri ne, haythu lam yu'ajilhu bil uquba, saboda bai yi mutum a gaggautar, bai gaggauta wa mutum uquba ba, bal Halima anhu wa satar, ya haƙuri gare shi kuma ya suturta masa, wa safaha ma'a qudratihi alaihi, ya yi rangwame tare da cewa yana da ikon ya kama shi da azaba, wa kaunihi baina yadaihi, kuma kasancewar shi mutumin yana gabansa. To Allah maɗauki ya samu dace. To mu gaggauta mu je fa'idojin abin da wannan ayoyi guda biyu suka kunsa, duk da cewa lokacin ba lallai ishe mu mu ji gaba ɗaya ba, amma zan gaggauta insha Allah. Daga cikin fa'idojin wannan ayoyi guda biyu, hanin mutum, an hana mutum ya sanya rantsuwarsa da Allah da zai rantse da Allah daga aikata alheri da takawa da kuma gyara tsakanin mutane. Ayyukan alheri suna da yawa. Duk abin da zaka aikata na alheri, to kada kai rantsuwa da Allah cewa ba za ka yi ba. Ka aikata aikin alherin nan, ka fasa rantsuwan nan, kai kafara yafi. Yawwa, haka nan nisantar wani abu na sharri, ka kiyaye shi, shi ma kar kai rantsuwa cewa ba za ka kiyaye din ba, domin kiyaye sharri alheri ne. Yawwa, sannan kuma duk abin da yake gyara ne tsakanin mutane, yana cikin manya-manyan ayyuka mu riƙa yin sulhu tsakanin mutanen da babu zaman lafiya tsakaninsu. Babban aiki ne da ke sa mutum ya samu shiga aljanna, sababi ne da ƙofa ce ta shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya hana mu, yana cewa idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fakaffir an yaminika wa'ti alladhi huwa khair. Idan kai rantsuwa akan wani abu na alheri zaka aikata, kuma sai ka ga wani abu da ya fi wannan alheri fiye da wannan abun da kai rantsuwa a kansa, sai ce to kai kafara daga wannan rantsuwa da kai, sannan ka aikata wancan alheri din. Kaga kenan dai ana neman ka da kafara, sannan kuma kar ka bar wancan alheri din da kace ba za ka yi ba, ka koma kai alherin, sai kai rantsuwa, ai sai kai kafara. Daga cikin darussan wannan ko fa'idojin wannan aya shine kwadaitarwa akan ayyukan birri, ayyukan alheri kenan, da takawa, tsoron Allah ko kiyaye abin sharri, da kuma islahi, gyara tsakanin mutane. Domin kuwa a Allah subhanahu ta'ala mun ga a wannan wuri, a tunda ya hana mu sanya rantsuwa ta hana mu wannan abun, ashe ya nuna abun alheri. Kun gane wannan? Ya hana mu mu sanya rantsuwa ta zama tsakaninmu da aikata waɗannan abubuwa. Da ba alheri ba ne, da ba manyan abubuwa ne masu muhimmanci ba, ai da shi kenan sai a ce in ka rantse ba za ka yi su ba, to je ka ci gaba da rantsuwarka, kar ka aikata su. Ashe girman su ne yasa aka ce ka fasa rantsuwar, sai ka yi kafara, ka girmama wannan abun na umarnin Allah. Sannan daga cikin fa'idoji akwai falalar wato gyara tsakanin mutane, shirya tsakanin mutane, yin sulhu tsakanin mutane. Kun ga a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala cewa an tabarru wa tattaqu, sai kuma ya ce wa tuslihu bainan nas. As-sulhu bainan nasi, asalin ka riƙa kintsa tsakanin mutane, kana yin sulhu tsakanin su, ai shi ma birri ne. To ware shi a sake faɗarsa daban bayan ko ya shiga cikin birri, ya nuna cewa ashe yana da muhimmanci. Kun hango abun? Yawwa, ma'ana kasancewar da aka ce an tabarru ko aikata alheri, to duk aikin alheri ya shiga. Cewa a ware kuma wa tuslihu bainan nasi a kira shi daban, ya nuna yana da wani muhimmanci ta daban. Yawwa, abu na huɗu, isbatu ismai as-sami'i al-alim, sunayen Allah. Daga cikin sunayen Allah akwai as-sami, Allah mai ji ne, Allah kuma al-alim mai wato mai ilimi ne. Sannan kuma tsoratar da mutum daga sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, duk wannan yana ciki. Sannan aya ta gaba, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, akwai adamul mu'akhadha ko adamu mu'akhadhati al-abdi bima lam yaqsidhu fi lafzihi. Allah baya kama mutum da abin da bai nufi ba a lafazinsa. Da wani zai ji wani mutum ya yi wata magana, sai ya zama ba haka yake nufi ba, sai ya masa hukunci irin na duniya. Misali, ka ji wani ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali, Ana samu sai ya zama an masa hukunci na ridda har an kashe shi, ko kafin ma a nemi komai a gunsa wani an kashe shi. Can kuma a zuciyarsa la'alla akwai sababin bai sani ba, mantuwa, rudani ko farin ciki. Ba akwai mutumin da wata ran farin ciki ya sa ya ce Allahumma ana rabbuka wa anta abdi, ko anta abdi wa ana rabbuka. Yana tafiya ne, ai kun san dai kissar. Yau ba mu da lokacin da za a faɗi kissar yanzu, lokacin mu ya ƙure. To wannan mutum saboda tsananin farin ciki ne fa sai ya manta ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. In ka ji mutum ya wannan, mai hukunci? In zahirin magana ake bi, ai kawai sai a aika sai a ce to ai shikenan aka aika shi lahira, ya yi ridda, sai a kashe shi. Amma a zuciyarsa ba haka yake nufi ba, farin ciki ne yasa. Don haka ashe kenan ba a yi wa mutum hukunci da abin da ya faɗi kawai da baki, ba haka yake nufi ba. Wannan kamar da muka yi magana ɗazu a babin saki, matsalolin suna nan. Kuma sannan ginshikin abin da Allah zai wa mutum hukunci a kansa shine me? Abin da ke zuciya. Mu a duniya za mu yi masa hukuncin zahiri, abin da muka sani tsakaninmu da shi gwargwado da Allah maɗauki ya ce, kuma shi ma sai mun bi matakai, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Abu na uku, a cewa zukata ashe suna da aiki kamar yadda gaɓuɓɓa suke da aiki. Yau don haka daga cikin abubuwan da ba za a kama mutum da laifinsa ba shine zancen zuci. Zancen zuci yana da bambanci da ƙudurin zuci. Ko in ka ƙudurta abu da gaske a zuciyarka cewa abu kaza haka yake, to wannan aiki ne, aiki ne za a iya magana a kansa, za a yi maka hukunci. Misali dan yanzu da a zuci in mutum bai faɗa mana ba, sai a zuciyarsa ya kafirce da annabi, ya yadda da shirka a zuciya, bai gaya kowa ba, kafiri ne ko mumini? Eh? Kafiri ne, ba mumini ba ne. A zuci ne fa, a zuciya yadda ya fasa musulunci. Akwai wannan matsalar a babin azumi. Mutum yana azumi sai kawai a zuciyarsa ya ce shi ya fasa azumin nan, to ko bai ci komai ba azuminsa ya kare. Kun fahimci wannan zancen? To haka musulunci, idan mutum ya ce ya yi ƙudurce ya yanke hukuncin ya kafirta, ya daina bautar Allah, to ko bai bauta wa wancan abin da ya niyya din ba, ya gama kafirta. Ashe kenan shi Allah zuciyar yake aiki da ita, mu ne muke zancen zahiri. Kun fahimci abin insha Allah. Yawwa, to sannan a ƙarshe, don amma yawwa wannan abin da nake so in faɗa, mu bambance shi tsakanin zancen zuci da kuma aikin zuci da ka ƙudurce. Wancan ƙudurcewa ne, amma an zancen zuci ne kawai mutum ya cewa to ni Allah ma ya yake ne, ya kaza ɗin nan, to ni kaza da irin wannan abin da mutum zai tattunowa da wannan zancen zuci ne. To Allah Maɗaukaki ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ya yafe wa al'umma abin da take ma haddathat bihi anfusuha, duk abin da take faɗa da kawai hirar zuci, zancen zuci ne, ba da gaske aka ƙudurce shi ba, don haka ba a kama ka da laifinsa. Amma in zuciya ta yanke hukunci akan abu, to ko ba a yi magana ba, aiki yana nan. Kun fahimci zancen? Da so nake lalle mu gane wannan go. Akwai aikin zuciya da kuma zancen zuci. Zancen zuci ba a kama ka da shi, amma in ka yanke abu a hukunci na hukunci a zuciyarka, to wannan shine ake kama, don cewa yi walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, da abin da ka kulla alƙawarin ko kuma ce rantsuwa a kansa, ka rantse akan abu kaza, to Allah abin da ka rantse ɗin nan a zuciyarka da shi zai maka aiki. A ƙarshe tabbatar da ismai al-ghafur al-halim, sunayen nan guda biyu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai gafarta zunubai ne, sannan kuma Allah mai haƙuri ne. Muna roƙon Allah maɗauki gafarta mana zunubanmu, Allah kuma ya mana haƙuri akan ayyukan da muke aikatawa miyagu. Allah kada ya kama mu da su, Allah ya tsallake mana su, ya gafarta mana su, ya yafe mana su. Allah sa mu cikin salihan bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu da muke aikatawa a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.